Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro da kallon mu, kamar yadda kuke gani a yau mun sake dawowa gidan wakilin 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizullah da ke garin Kazaure, inda za mu tattauna da shi a yau dangane da batun lamarin Palestine. Da farko muna yi wa Malam sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
So alhamdulillah. Malam, muna godiya da irin damar da aka bamu. Da farko kafin mu shiga kai tsaye zuwa cikin shirin, muna godiya da damar da aka bamu da lokacin da aka bamu wajen sauraron mu da kuma tattaunawa da mu insha Allah. Muna godiya, Malam. To abu na farko, bayan introduction, Malam, za mu so mu ji wai su wane ne Palestine ɗin nan ma da ake magana, su wane ne Palestine ɗin nan? Za mu so mu ji daga bakin Malam insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله على محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da yake da farko kamar yadda kuka nemi bayani cewa su wane ne Falistinu da mutanen Filistin. To mutanen Filistin a dunƙule za ka iya cewa wani ɓangare ne na al'ummar musulmi a wannan duniya ɗin, wanda kamar a yau ana ƙiyasta yawan musulmi ya tasamma dai suna faɗa yadda suka ga dama, ko su ce biliyan 1 da miliyan 700 ko wajejen biliyan 2. To amma dai su wani ɓangare ne daga cikin al'ummar musulmi wanda kuma suke zaune a wannan yanki da wato na Filistin, da kamar yadda tarihi ya nuna, ya kasance kamar shekaru 72 da suka wuce. Saboda haka in muka ɗauki kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi yake cewa ita al'ummar musulmi tamkar gangar jiki ce na ɗan adam, kuma kowace gaɓa tana da alaƙa da ‘yar uwarta, ta yadda inda a abu zai samu wani ɓangare ɗin ko wata gaɓa ɗin, to dukkanin jikin gabaki ɗaya zai shiga damuwa. So kaga in muka ɗauki al'ummar musulmi a matsayin gangar jiki, saboda haka Filistino wani ɓangare ne, tana iya yiwuwa ya kasance hannu ne, ko ya zama ido ne, ko ya zama ƙafa, ko wani dai ɓangare wanda yake mai muhimmanci. Saboda haka kuma sannan su wannan yanki kamar yadda aka sani yanki ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a ma tarihin ɗan adam ma baki ɗaya, ba ma wato ainihin tarihi na addinin musulunci ba. Na'am, addinin musulunci shine daman ginshiƙi, tunda shine saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzanni a lokuta daban-daban, wanda kuma a wannan yanki na Filistin Allah ta'ala ya tayar da manzanni masu tarin yawa da annabawa. Saboda haka guri ne wanda yake da muhimmanci, ke da muhimmanci. Sa ma kusan lokacin da ƙasashen duniya, musamman yammacin duniya, suka shirya makircin da suka shirya na samawa su Yahudu Bani Isra'il ƙasarsu. An ce dalilin ya asali su kansu Turawa, wato Yahuda, sun zama musu tamkar alaƙaƙai. Sun zama wata barazana a gare su. Kuma gaskiya al'amari duk wanda yake lura da abubuwan da suke faruwa a duniya zai ga cewar wato duk inda kaga an samu Bayahude guda ɗaya a cikin al'umma, to wannan al'ummar gaskiya tana cikin, me za mu ce kenan, wato fuskantar barazana ta fuskoki daban-daban. Yanzu aka duba za a ga cewa ko ita America, wadda ita ce kan gaba wajen mara su Isra'ila ko Yahudawa mara musu baya, to za ka samu cewar waɗannan Yahudawan da ƙalilan ne ko da a cikin Amurka ɗin, to amma kuma kusan sun mamaye, kusan za a iya cewa ƙarfin America gabaki ɗaya na hannun Yahudawa. Manya-manyan kamfaninnika na jiragen sama, na ƙere-ƙere da sauransu mallakar Yahudu ne.
Bankunan masu ƙarfi mallakar Yahudu. Shi yasa ma ko da bankin duniya ma gabaki ɗaya Yahudawa ne suke tafi da shi. Hatta siyasa America, tunda ya zo cewa su America, duk wanda yake so ya mulki America, to dole sai ya nemi haɗin kai da Yahuda. Wannan kaga wannan wani abu ne da yake gaskata cewar ko a wancan lokacin su kakannin waɗannan Turawan yammacin duniya ɗin sun hango irin yadda Yahudu suke zama barazana a gare su. Saboda haka a makirce aka shirya za a yi kasance an ɗauke su kacokaf daga Turai. So su they are racist, wato su mutane ne waɗanda suke da bambancin ƙabilanci da sauransu. Su abin da suka ɗauka kuma abin da suka ɗauka ma suka yaɓa akan kamar addinin da suke cewa na kakanninsu shi ne cewar su suna da fifiko ne akan sauran mutane baki ɗaya. Wannan kuma ya zama ainihin wato da nassin Alƙur'ani da kalamansu kamar yadda suke faɗa. Da haka su a kowane lokacin da zaka mutum zai zama da Bayahudi, to yana masa kallon cewa yana sama da shi. Suna cewa ma su bambancin su da sauran mutane tamkar bambancin mutum ne da dabbobi. Wata faɗar ma waya suna cewa kamar bambancin Allah ta'ala ne da sauran halittu. To saboda haka na farko mutane ne waɗanda suke da ƙabilanci da kuma kalmar da ake amfani da ita na nuna bambanci na launin fata ko kuma na ƙabila da sauransu. So ko da a Turai ɗin ma, shi yasa abin da suka so shine ya za su yi kasance sun mallaki ƙasashen Turai. Ganin wannan ya zama su kuma ƙasashen Turai, musamman Amurka da Faransa da Ingila, su ne akan wajen sama musu matsuguni don ya kasance sun rabu da wannan alƙaƙai ɗin. Wannan 1948, wanda kuma tun lokacin da aka je suka samu 'yan uwan al'umma musulmin da ke wannan yanki na Falastinu, wannan ƙasa ta Falastinu, je ne a matsayin ma 'yan rayin da za a ɗan guri haka su zauna ko matsuguni. To amma a hankali, tun da abin da shiri ne da shi, sai kasance a hankali suka riƙa shigo ana ta kawo su a hankali a hankali kai ƙarfin da take to yanzu kuma fa sun kai ƙarfin za su fatattaki al'ummar Falastinu da nan ɓangare ya kasance sun mai ƙasa ɗin. Na'am, duk da cewar su Palestine ba 100% ba musulmi, akwai wani ɓangare na Kiristoci a cikinsu. To amma tun da shi wannan abin da kira wato war yammacin duniya ba addini ba ne a gabansu. So da haka kuma sun yi wannan da manufa guda biyu. Na farko, su yi maganin Falastinawa su kenan, musamman Turawan yammacin duniya. Lokaci guda su rabu da Falastinawa. Kaka ne suka yi da manufa guda biyu. Na farko, in sun rabu da Falastinawa sun dawo, sannan Falastinawa su yi musu yaƙi akan Falastinawa. Wanda dama wannan manufar tasu ta ƙiyayya da addinin Musulunci da Musulmi, musamman su suna zaune a wani ɓangare. Ita Falastinu a duniya tana zaune a wani ɓangare wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Yana da muhimmanci ta tattalin arzikin duniya. Musamman za ka samu cewa ko yanzu da ake aika ga wata mashiga da ake ɗauko albarkatu daga gabashin duniya zuwa yammaci, daga yammacin zuwa gabashi da sauransu. To saboda haka yau ina ganin kamar ya kai kimanin shekaru 76 da ya kasance sun yi wani kisan kiyashi a kan al'ummar Falastinu, kuma wanda tun daga lokacin nan kullum ya za tunanin su ne su mamaye ba ma Falastinu ba, wasu garori na yammacin gabashin duniya, musamman Gabas ta Tsakiya. Daga cikin ma plan ɗinsu an ce har da Madina. Akwai abin da suke kira Isra'ila babba, wato Greater Israel, wanda sun yi map da sauransu. Akwai wani yanki na Jordan da ina ne da sauransu a ciki har da Madina. Suna cewa wai Madina mata su saboda wai asali sun ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya wai an ma kori kakanninsu ne daga Madina. Saboda haka suna da claim akan wannan. Kaga barazanar in a ƙyale su ba ma ta ba fa iyaka Falastinu ba ne. Sannan sun sami yadda suke so kuma su ne su mallaki ma duniya baki ɗaya. Ko wani meeting da suka yi a ƙasar Ingila 1900 ƙila da wajen ashirin da wani, in ban tuna ba, amin, in ban manta ba, da suke kiran shi The Purpose of the Learned Men of Zion. Wanda plan ne za su mallaki duniya ko su mallaki ɗan adam ya kasance su ne shugabanni, saboda kullum abin da suke cewa su ne wai zaɓaɓɓun Allah, the people of God.
Wasu Allah ya fifita su akan sauran halittu da sauran. Saboda haka manufarsu a duniya ne bautar da ma adam ko ɗan aka ko kuma duniya baki. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake na tsawon lokaci da ake ta wannan kuma gwagwarmaya. Kar a manta cewar wannan yanki a nan ne alƙibla ta farko ta wannan al'umma, shine na masallacin Masjidul Aqsa, na Masjidul Aqsa da su sun san muhimmancin abin. Kuma a taƙaice dai Falastinawa wani ɓangare wannan al'umma wanda suke zaune a wannan yanki ɗin.
To insha Allah, alhamdulillah, kusan nan shi ya kawo mu ƙarshen tambaya ta farko. Sannan na ya shiga har cikin tambaya ta biyu wadda dama muke so mu yi masa: me yake faruwa a yankin Palestine ɗin nan? Muna ji ana ta maganan Palestine, Palestine. To dama akwai tambayar me yake faruwa a yankin da muke ji ana ta magana, ana ta magana. To alhamdulillah, a taƙaice ya yi bayanin irin abubuwan da suke faruwa da kuma dalilin da ya sa abubuwan ma suke faruwa. To abu tambaya ta gaba shine, wane taimako ya kamata a ba su waɗannan Falastinawa, kamar mutanen da su ba a can ba, kamar wanda suke zaune a nan Najeriya da sauran ƙasashe, al'ummar musulmi da kuma waɗanda ma ba musulmi ba, waɗanda suke da ruhi na ɗan adamtaka da kuma tausayawa?
To abin da yake ya shafi kamar abin da ya shafi batun taimako da al'ummar musulmi, mun ma wanda ba ma ba wani fanni ma za ka ga wanda ma ba ma musulmi ba, irin rawar da suke takawa akan gudunmawar da suke bayarwa. To na farko dai ne haƙƙi ne wanda yake akan al'ummar musulmi, ko kuma haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ɗora al'ummar musulmi wannan haƙƙi ɗin a matsayin mu na al'umma. Sannan kuma ko ba komai za mu ga cewa saboda tsabar zaluncin da ake wa mutane, mutane yana da muhimmanci lallai wannan cewar batun Palestine su ne musulmi, su ne na musulunci. Wannan ko da Maulana Zakzaky Hafizu yana cewa batun Palestine batu ne na musulmi, kamar shi ma kuma a Said Hafizahullah ma batu ne wanda yake shi na Imam Khomeini, wanda shi ne ma ya asa saboda a riƙa tunawa da wannan gwagwarmaya na farko na ƙwato wannan masallaci da kuma 'yantar da 'yan uwanmu Falastinawa, na yin muzaharori a dukkanin Juma'a na ƙarshen Ramadan na kowace shekara yau sama da shekaru 40 da suka wuce kenan. Wannan kasance wato ba a manta da al'amarin Falastinu ba. Sannan ita wannan gudunmuwa ɗin lalle za ta zama ta fuskoki daban-daban ne. Ko ba komai dai na farko ana mai muhimmanci akwai batun ana yi musu addu'a, musamman ma a cikin kunu da sauran, saboda al'amarin muninsa ya kai muni. Sannan kuma suna da buƙatar ƙarfafa. Kaga idan ce kamar ko da musamman a wannan zamanin da ake da media ɗin nan, social media, maybe su kan suna ganin cewar ta hanyar social media irin damuwar da musulmi aka ana yawan protest, shine kamar muzaharori, ana a masallatai ana yin addu'o'i akan Allah ta'ala ya ba su rinjaye, Allah ya ki Falastinu, Allah ya la'anci Yahudawa, Allah ya kai su, Allah ya ana kai ƙaran Netanyahu da su. To kaga wannan zai ƙarfe su duk duniya gaba na tare da su. Sannan kuma a kwanakin baya, na san ba ma tun yau ba, akwai shekarun da suka wuce wani lokaci akan samar da wani asusu a ce na taimakon al'ummar Falastinu ne, saboda suna cikin yanayi, suna da buƙatan taimako ɗin ta fuskoki daban-daban da sauransu. Kaga dai a yau ba ma abinci ba, hatta ruwa suna da matsalar ruwan da za su sha, saboda ita Isra'ila duk ta bi ta datse hanyoyin da wato ainihin ake kai musu wannan tallafi ɗin. Sannan wani abu mai muhimmanci musulmi ya sani cewa ba maganar Shi'a ba ce. Mun sha faɗa cewar akasarin musulmi ma za ka samu cewa wato ainihin ba 'yan Shi'a ba ne ba, 'yan uwanmu ne wanda ake cewa wato ainihin 'yan Sunni. 'Yan uwan su suka fi yawa. In akwai Shi'a ƙalilan ne, ba a ce ba shi, amma dai gaskiya ba su da yawa. Mutum bai gamsu ba kuma wannan ba zai hana shi dan shi ya sauke haƙƙinsa na wanda addinin musulunci ya ɗora a kansa ba ya kasance insha Allah. Wannan dai shi ne. Sannan wani abu gaskiya mai muhimmanci shine ba ma musulmi ba, muka duba za mu ga cewa ƙasashen kafirai irin gudun da suke ba. Yanzu ga misali ƙasar South Africa, wadda akasarin 'yan South Africa ba musulmi ba ne ba, amma ita ce ƙasar da ta shigar da Isra'ila, musamman shi Netanyahu, ta shigar da su ƙara kotun duniya akan zub da jinin da ake akan bayin Allah raunana. To amma kaga South Africa ƙasar musulmi ce. Akwai takaici ya kasance ƙasashen musulmi, ƙasashen manya-manyan ƙasashen musulmi da ake ganin kamar suna da matsayi, ya zamto cewar ba su damu ba. Ya zama cewa sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya ba su damu ba, kamar yadda su Kirista suke tausayawa, suka damu da al'amari kuma suke tausaya irin zub da jini da rashin imanin da yawa yake nuna. Su wannan abin takaici ne. Kuma wannan ya nuna kenan cewa lallai musulmi baya da hujja gobe kiyama a gaban Allah ta'ala an tuhume shi akan wace gudunmawa ya ba Palestine, insha Allah.
To Allah saka da alkhairi. Abu na ƙarshe insha Allah tambayar mu shine, me yasa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki suka zaɓi hanyar gudanar da muzaharori domin ba da nasu gudunmawar? Saboda zan ji wasu wani lokacin suna cewa ai wannan abin ne ya kamata ce an zauna an yi musu addu'o'i a masallaci da sauran abubuwa, idan ba za a iya misali kai musu abinci da ruwan ko wani abu makamancin wannan ba, a zauna a masallaci a yi musu addu'a da sauransu. To amma me yasa almajiran Sayyid suka zaɓi bayan wannan su ringa fitowa kuma suna gabatar da muzaharori a garuruwa insha Allah?
To masha Allah, to duk da cewa wanda suke ganin kamar muzahara ce ake, lalle ba su fahimci matakin da su Sayyid Hafizahullah da almajiran suka ɗauka ba. Na farko cewar na'am ana yin muzahara, amma a sallah ana farilla, sallah ta farilla ana yin ta lokuta biyu ko? To a duk salloli na san almajiran malam wanda suka fahimci malam, suka fahimci addini, suka fahimci musulunci da haƙƙin musulmi akan musulmi. Ba zan iya lissa, ba za ka lissafa nawa ne wanda duk sallah qunut sai sun yi wa Falastinawa sallah. Kaga wato mu ba wai sai a muzahara ba ke tuna da su. Ita addu'a ɗin ta ce a farko, saboda duk lokacin da kai sallah, sannan kuma akwai witir, lokacin da ya shafa'i da witiri, to shi ma lokaci ne yin addu'o'i. Ni har na manta musamman daga baya bayan nan tun daga 7 ga watan Oktoba ɗin nan da abubuwa yi, ƙasar almajiran malam suna saka Palestine cikin addu'a. Malam yana saka Palestine, kuma na san haframs an shayi a garuruwa, na sa kuɗin da daga Kano kamar su Dr. Sunusi Abdul suka zo. Musamman an yi program akan Palestine wanda amma wanda muka saba yi ba daga Kano, wanda ina tunanin shi ya zo da ko su bishi Malam Sunusi akan al'amarin a tunawa a Palestine da sauransu. Saboda kuma da'irori da yawa zaka gani ana kuma wannan ba mazahara aka zo, program ne aka yi domin a tunatar da al'ummar musulmi wanda ba sani ba, kuma a sanar da su cewa ga halin da yake faruwa. Sannan ana fito ita muzahara, amfanin da yasa ake yin ta saboda na farko wanda bai sani ba ko kuma wanda ya gafala ko wanda ya shafa, a tuna masa cewa wannan magana tana nan a zukatan, ya kamata zama a cikin zukatan kowane musulmi. Wannan shine fa'ida insha Allah.
Allah saka alkhairi. A ƙarshe tambayar mu ta ƙarshe shine, wane kira malam zai yi ga sauran al'ummar musulmi ɗaya?
Na'am. Shine haƙƙi wannan al'ummar musulmin Falasɗinu suna da haƙƙi kan al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Inda a ce matakan da wasu ƙasashen kafiran suka ɗauka ko ƙasashen da yake ba na musulmi suka ɗauka, yau musulmi su ɗauki wannan mataki, yanzu labari ya canza a Falasɗinu. So da haka sakacin musulmi ne ya sanya yanzu ake kisa, ake kashe ƴan uwa musulmi. Yanzu kwanan abin takaici akan wai za a to wasu hostages, wasu kamammu mutum an kashe, last abin nan sai an kashe wajen mutum 270 da wajen shida akan wasu ƙwato mutum huɗu. Wannan kuma kamar wata drama ce ma suka yi, da yake dai maybe a zama na gaba ƙila za mu kai ga wannan. To a taƙaice dai sakacin musulmin duniya ne sa yanzu ake zub da jini nan bayan Allah nan.
Allah masu sauraro da kallon mu, sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin abu na gaba, kuma insha Allah wani abu za mu ɗauko domin tattaunawa da shi, don ba wai mun kammala ba kenan. Duk bayan lokaci idan Allah ya ara mana da dama, lafiya da rayuwa, insha Allah za mu ringa ɗauko abubuwa muhimmai muna tattaunawa tare da shi.